Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 33. A ɓangaren Fadil kuwa, aje ya jikinsa da a mace saboda shauƙi da kewa Humaira da ya mamaye shi. Har yanzu yana shakka kada wani abu ya sauya zuciyarta daga gare shi. Sati 3 da kwanaki da suka yi saura, jinsu yake kamar shekara, duk kuwa da cewar a zahiri ga IBB na faman tashi faɗi wurin ganin an haɗa dukkanin abin da ya dace dangane da lefe da kuma list na waɗanda za a gayyata. Fadil ɗin shi ma sosai mai da hankali ga ginin gidansa, wanda an kammala komai sai kayayyakin furniture da yake sawa, dan alkawari ne ya ɗauka wa kansa, da yadda Allah sai dai Humaira kawai ta shigo gidansa, amma baya buƙatar a mishi hidimar da babu wanda zai mora sai shi sai kuma matarsa. Ita ɗin yake so da ƙauna ba komai ba. A wannan lokacin ma a zaune yake a falon IBB ɗin wanda yake amsa wayar daɗi. Ya yi shiru cikin tunanin Humaira yana mai murmushi, idanunsa a rufar ba zato ya ji an wurgo mashi fulo. Ba kowa ba ne sai IBB. Allah ya sauwaƙe maka kai kam Romeo. Ina ce shirin aurenka ake yi da yarinyar nan. To menene kuma na wannan dogon tunani kamar ba yanzu kuka gama waya da junanku ba? Fadil wanda tun jifa da fulan ya watsake, ɗan harara ya watsa masa. To sannu, kai me za a kira ka idan ni an kira ni Romeo? Mutumin da hatta da gabatar da lacca bata hana ka amsa wayar madam ba, kamar ba daga gidan ka fito ba? Murmushi IBB yayi kaɗan. Ni yanzu ba wannan ba, ya ake ciki, kai da mutuniyar taka? Shi ɗin ma Fadil martanin murmushin ya maida masa, game da kwantar da kai a jikin kujera. Alhamdulillah, akwai ci gaba ƙwarai ba kamar baya ba. Kai baka ga alamu ba? Jinjina kai IBB yayi. Na gani tabbas, amma ba a nan gizo yake sakar ba. Mu dai fatan Allah ya sa ba ɓangare guda ke so ba. Ina da yaƙini da tabbacin yanzu tana so na. Sai dai ta kasa furta ne saboda dalilinta. Ka ni ko da babu ma san daga fanninta. Zan koyar da ita na tarbiyyantar da ita soyayyata. Har yanzu kana tantama irin ƙaunar da nake yi mata wai? IBB na ya dariya ya girgiza kai. Ko kusa, na san ai kai tuni ta shafe babin kowace mace a zuciyarka. Hakan na da kyau. Allah dai ya sanya alkhairi. Fadil ya amsa masa, sannan ya sanar da shi haihuwar Ummita. Sosai IBB ya tausaya mata. Ya ake ciki batun binciken nan? Dan yarfar da hannu ya, I don't know, ban yi waya da shi ba, kuma bai kira ni ba. Amma a satin da ya wuce ya bani tabbacin da alamun nasara. Dan suna bincike akan account ɗin da aka buɗe na WhatsApp da Instagram har ma da Facebook da sunan Feed Baby. Ya kuma ce an soma samun bayanai a kanta. Dan bata rufe account ɗinta na Instagram ba, ta ci gaba da amfani da shi a ɓoye. Haka nan WhatsApp. Yanzu dai suna monitoring kowane motsinta. IBB ya yi fatan nasara. Haka suka yi ta tattaunawa har sai da Salma ta shigo ta sanar musu abinci ya kammala. Wannan ya katse su suka miƙe. Mami gaba ɗaya ba a nutse take ba. Wizi ya jaddada mata cewar sai ya ɗauki fansa a kanta ko kuma ya tona mata asiri matuƙar ta hana shi gudan jinin shi. Saboda yana tambayar ta an haihu ne ko a'a, ta mishi ihu ya rabu da ita babu ruwansa. Wannan ne shi ma ya fusata shi, har ya kaifafa harshe akan ta yana mata mummunan kalamai. A ƙarshe dai dole haka ta bar asibitin ta kama hanyar gida don samun damar yin tufka da warwara. Ummita kuwa kwanansu ɗaya aka sallamo ta. Ko ta yaya? Oho, sai ga makwabta suna bullowa ganin jariri. Aka rasa wanda ya sanar da su. Janet kuwa ko ɗakin su Ummitan ba ta shiga. Taslim ma zuwan ta ɗaya ta koma. Dalilin jego ne sa Abba bai mata faɗa rashin nuna kulawa ga 'yar uwar tata ba. Ita kuwa fituwa Abba ya yi rantsuwar kada ta sake nan kusa ya ga kafafunta a gidansa. Kuma ya tabbatar mata muddin bata goge dukkanin shafukanta na yanar gizo ba, zai saba mata. Dolen ta babu yadda ta iya, duk da irin tara jama'a da ta yi a kafafen musamman ma TikTok, haka nan ta shafe su. Dan Mubarak na duba Abba ko ta aiwatar ko a'a. Anti Mai Jida ta zo bayan Ummita ta cika sati da haihuwa. Ta ɗan ji daɗin ganin yadda ta kwantar da hankalinta, take kuma ba yaron kulawa. Idan an ce mata kafin haihuwar za ta yi haka, ba za ta yadda ba. A ranar Anti Mai Jida ta tattara ta bar gidan, domin ta rantse ba za ta kwana a gidan da mami ke cikinsa ba. A can kuwa mami ce zaune a falon Abba, cikin amsa kiran da ya mata, don ya ce yana son su yi magana mai muhimmanci. Ina sauraron ka, ta yi furucin ciki-ciki. Don tun sa'ad da Abba ya ce ba zai hana Fadil auren Umaira ba take jin haushinsa. Ga uwa uba takura da ya so mai yi wa yaranta. Babu dama ya sare kai 12 a waje, sai ya buɗe masa wuta kamar ya arbaki. Wai ina yake samun kuɗaɗen da har yake shigar tsadaddun kaya yake yawon fita taɗi. Ga fituwa da gaba ɗaya mata geji da gidansa. Haka nan Dawud, shi ma ya hana shi mu'amala da wasu abokansa ɓata gari. Kasim kuwa ko da yaushe yana gidan makwabta gurin abokansa yaran gidan. Haka za su ja shi yawo wuraren shaƙatawa iri-iri na masu kuɗi, A yi ta kashe masa kuɗaɗe yana shigar kece raini. A yau ɗin maganinsu da Abba da matasan gidan uku waɗanda aka yi wa tambari mara kyau har ana zagin su da shaye-shaye da abubuwa barkatai. Abban hammarin sai a gaban mamu. Wannan ma ya taɓa zuciyarta kaca-kaca, da haka take cika take batsewa, ƙiris ya rage ta fashe. Ga Abba kuwa bai damu da yanayin da yake kan fuskarta ba, ya soma magana. Sanin kanki ne auren mamana ya zo, amma yanayin da muke ciki shi ya hana a yi abin da ya kamata na shirye-shirye. Amma ita a satin nan za ta je Nijar ta yi musu sallama aure. Iyayen yaron da shi kansa sun jaddada mun ba sa buƙatar ko da tsinke daga wajenmu. Za su yi mata komai na shiga gidan aure, iyaka a kai musu ita kawai. Amma a matsayinmu na masu mutunci ba za mu naɗe hannuwa haka ta kasance ba. Ko yaya mu mata wasu siyayya, kamar daga na kicin da dai sauransu. Ku ne mata, kun fi sanin abin da ya kamata a yi. Abu na gaba kuma, ƙarshen satin da mai kama za su kawo lefe. Zantukan suka shiga ta farfasa zuciyar mami. Ji take kamar ta haifi fike ta dira a jikin Abba, ta shaƙe wuyansa har lahira. Ɗaukaka dai ɗaukaka wadda ta sani, shine abin da iso rayuwar Humaira? To wai tana mami har hakan ta faru. Kai jama'a. Da sake, ta furta a fili, tana wata irin tsama kamar na zakayya da ta wuni ta kwana bata ci ba. Abba cikin rashin fahimta da ya mata uzurin ɓacin ran da take tattare da shi a yinin ranar, ya sanya shi kai zuciyarsa nesa, ya jefa mata tambaya. Ban fahimce ki ba. Ta dube shi tsakar ido. Fuskar ta muraran ta bayyana abin da ke cikin zuciyarta. Murya a sama ta ce, "Eh, na ce da sake. Ba za ta sabu ba wallahi. Muddin ina raye ba zan bari Humaira ta auri wannan ɗan iskan yaron ba, mazinaci." Kalmar mazinaci ta girgiza Abba, har sai da ya ji wata irin faɗuwar gaba. Salati yayi da ƙarfi yana nuna mami da yatsansa da ke kakkarwa. Maryama, ki ji tsoron Allah. Ka tsanan yaron nan ya kai ki ga ɗaukar haƙƙinsa. A ina kika gani da idanunki yana aikata zina? Wai Maryama, me ke damunki? Wannan sauyi da kike nuna na menene? Da ɗan yi jim tana girgiza ƙafa kamar za ta karya ta. So take ta ce masa sauyin na ubanka da na uwarka ne, amma kuma tana tankwasar kanta, gudun lalacewar aikin shekara da shekaru. Da haka sai ta rasa mafita. Bakinta kuma ya ɗinke, kawai sai ta fashe masa da kuka. Humaira da ke tsaye a ƙofa riƙe da jog, wanda ta yi wa Abba lemon citta da ya sa ta, don sada mami ta soma ambatan kalmar da sake, take tsaye kamar an ɗaure mata ƙafafunta ta kasa motsawa. Kuma ya shiga kunnuwanta, hatta da kiran Fadil mazinaci da mami ta yi. A yau ɗaya kuma a karo na farko, ta ji a ranta mami ta bata haushi da gasken gaske. Mami, lokacin da aka nuna abu tsana, lokacin zuciya take ta farfasa saboda ƙaunarsa. Ki yi haƙuri, Fadil ko da mazinaci ne zan jure tarayya da shi, ballantana kuma zuciya da ruhina suna ƙaryata kalamanki a gare shi. Wannan duk zantukan zuci ne da Humaira ke yi lokacin da ta juya ta soma tafiya da nufin mai da haɗin firij har zuwa sanda za su kammala tattaunawa. Haka ta koma ɗakinsa zuciyarta a ɓace. Rihana da Umita da kuma Sa'ade, bazawarar 'yar Baba Amina da ke kula da Umita, suka zuba mata ido. Lafiya Humaira? Har suna haɗa baki wajen tambaya. Sai kawai ta girgiza musu kai da murmushin yaƙi bayan ta yi dabarar ɗauke ruwan hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Ba komai. Haba Amarsu, tun ma ba a yi komai ba? Faɗin Rehana cikin son kawar mata da damuwa da bagarar da zancen. Su Umita suka ɗan dara. Ita dai banda murmushin dole babu abin da ke kan fuskarta. Mami kuwa sosai suka fafata da Abba, dan ta rantsa ita dai ba za a yi auren ba. Wannan yasa Abba ransa ya ɓaci sosai, suka samu mummunan saɓani, da har sai da ya kira Baba Amina a waya, da zummar ta zo ya sa ta hidimar auren Humaira. A cewarsa shi ma yana da ‘yar uwa. Mami ta wuce ɗakinta a fusace ta rufe ruf. Kanta take duba a madubi ta yi kwafa. Lokacin da zaka mutu yara na su mallaki arzikinka yayi Yusuf. Idan har tsafi gaskiya ne sai na kashe ka. Ta furta a kaifafe. Mami ta ga abin da ya na Abba da gaske ne. A gefe ga Humaira da ke shirye-shiryen tafiya Nijar, sai ya ɗauki take saboda tsabar jima'a da ta yi bata je ba. Abba ko kamar yadda ya ce ne, Baba Amina ya kira suka yi magana, ya ba ta raga masiyayya kayan kicin, wanda a farko ta nuna ita ba za a yi haka da ita ba, dan ba a yi wa mami adalci ba. Sai da Abban ya ɓata rai ya zayyane mata duk yadda suka yi. Da kanta ta samu mami da zancen, amma mami ta buɗe mata wuta, da zumar babu abin da ya shafe ta da auren Humaira da Fadil. Jiki a mace da kuma ɗimbin mamaki Baba Amina ta dawo, a dole ta karɓi wannan ragama, ta kuma taushi Abba akan ya yi haƙuri, ya mata uzuri. Dan da hakan bata taɓa faruwa a tsakaninta da yaran riƙonta ba. Humaira kuwa sosai mami ta ɗauke mata wuta, dan gaisuwar ta ma a cike ciki take amsawa. Haka nan ko tsinke ta bar cewa Humaira ta ɗauke mata, balle ta sa ta aiki. Rehana da Ummita lamarin duka ya dame su. Humaira ma tana jin zafin haka. Do ta bi ta rame, amma ba ta jin za ta iya mami alfarmar rabuwa da Fadil, alhalin ita bata ga wani ƙwaƙwaran dalili ba. Idan har a yau ta yi yadda mamin take so, tana da tabbacin alhakin Fadil zai iya kama ta, ba kuma za ta taɓa samun rayuwar jin daɗi da walwala ba a duniyarta.
A yau ma tana zaune tana gyara kayanta cikin jaka, tana yi tana sauraron Rehana da Umita da ke faman zantawa a kan lefen da za a kawo washe gari, wanda ita kuma ana kawowa da kwana ɗaya za ta wuce Nijar. Bata ce musu uffan ba, sai bayan fitar Rehana ne Umita ta dube ta. Ya kamata ki je ki samu mami ku magana, Humaira. Haka zaki tafi tana fushi da ke? Ta ajiye set ɗin kayan da take shirin sawa a akwati akan cinyarta, bayan ta zauna gefen gado jiki a sanyaye. To ya zan yi, Umita? Kina gani fa, mami ko gaisuwa ta bata amsawa. Umita ta girgiza kai. Haka nan zaki mai da komai ba komai ba, ki je ki ƙara bata haƙuri, ki lallaɓa ta. Mu yi mata uzuri, saboda sanin da muka yi cewar kowane ɗan adam ajizi ne. Mu ƙare mata mu gani. Sauke na nauyi ajiyar zuciya tai, shikenan, bari na je na gani ko za ta saurare ni. Dan murmushi Umita ta sakar mata na ƙarfafa mata gwiwa. Wannan yasa ta miƙe ta nufi ɗakin mami. Ya shiga da sallama a bakinta, amma babu amsa. Dan ta tabbatar ko bata ɗakin ne sanya ta ɗaga labule ta shiga. Mami ko hankali kwance tana zaune a gefen gado, sai faman danna waya hannunta take. Abin bai ba Humaira mamaki ba. Ko ba komai zuwa yanzu dama ya ci a ce ta saba da haka. Da haka ta daure ta ƙarasa ta durƙusa a gefe. Mami kuwa tun shigo ta bata ko kalle ta ba, sai ma fuska da ta kuma tamkewa kamar hadari ya haɗo. Mami, ina sanar da cewa har yanzu kina fushi da ni. Na zo ne domin na ƙara baki haƙuri akan laifin da ban san na aikata ba. Wani kallo ta ɗago ta watsa mata, wanda ya sa Humaira sun kuya da kai gami da yin shiru. Kin zo ne don ki nuna min ke ɗin baki da mutunci, kuma butuli ce ke? Ja haka sai abin ya ɗaure mata kai. Mami, har ga Allah ban san takamaiman laifin da na miki ba. Da kyau, ai idan biki min wannan butulcin ba, baki cika 'yar Fatima ba. Magana ta daki zuciyar Humaira da har sai da ta ɗan ƙara buɗe idanuwanta wurin kallonta sosai. Mami mai yawan yaban halayen mahaifiyarta, yau kuma ita ce saboda son zuciya irin nata take kushe ta? Ki yi haƙuri mami, ki yi haƙuri idan har abin da na miki yi miki zafi. Amma dan Allah kada laifina ya ture kyawawan yaban da mahaifiyata take samu a wurinki. Babu abin da take buƙata a gurinki face fatan alkhairi. Muguwa harara ta watsa mata, kamar ta ce fatan alherin uwarki, sai kuma ta danne zuciyarta da kyar. Kar ki saurin rushe komai, dan ba alkhairi ba ne a gare ki. Na ce miki mu bi komai a sannu har mu kai ga ci. Aure dai ki kwantar da hankalinki, ba zai faru ba, kamar yadda Babandi ya tabbatar mana. Maganganun Hajiya Lubna ne suke yawo a ƙoƙoranta. Da haka sai ta yi wa Humaira nuni da ƙofa. Fice min a ɗaki tun ban kwaɗa miki mari ba. Ki har kin kai ki faɗa min abin da ya dace da ni da kuma wanda bai kamata ba? Ko kin gani Maryama na shiga shirgen aurenki da wancan lalataccen? To kamar yadda ban shiga ba, ki je can ku ƙara take da shi. Ai kowa ya san abin da za ku aura daga ke har shi. Dan shiru Humaira tai tana nanata kalaman ƙarshe na mami a zuciyarta. Idanunta kuwa ƙur a kanta. To me take nufi? Gaba ɗaya ta kasa fahimtar manufarta da kuma inda ta dosa. Sai da maman ta mata wata tsawa kan ta fice mata daga ɗaki, sannan ta miƙe gwiwa a matuƙar sanyaye, ta fita tana fidda hawayen baƙin ciki. Tunanin ba Ummi ta kaɗai ce a ɗakin ba, saboda lokacin mata wanka yayi. Sai kawai ta shige kicin ta zauna tana kuka sosai. Tana ƙara gasgata cewa dai wasu sabbin halayyar maman da bata sani ba ne suke ƙara bayyana murara. Lallai ta fara shakar ƙamshin gaskiya a kalaman Anti Mai Jidda. Za kuma ta so ta san ko menene ta sani akan maman, har ta kasa aminta da ita da zuciya ɗaya take zaune da Ummita da ma ita kanta. Sai da ta kammala kukanta ta share hawayenta ta koma sashin su bayan ta wanke fuskarta. Amma ina, duk da haka Ummita da Rihana da ke zaune riƙe da Ahmad a hannu wanda ya sha wanka, sai da suka fahimci ta yi kuka sakamakon sauyin da fuskarta ta yi. Lafiya Humaira, me aka yi? Kin bar waya tun ɗazu angon keke ta faman kira. Ta yi murmushin yaƙe kafin ta amsa Rihana. Ba komai, ina wayar? Ta miƙa mata tana ƙara jefa mata tambaya don ita san bata yadda ba. A ƙarshe ta ce mami ce ko? Dan na san ba kya shiga sashen Anna, balle ne tunanin ko, ab, ko kin haɗu da Anti Jannat ne? Bata jima da fita daga ɗakin nan ba. Ko kun haɗu? Ke dai Rehana ko ma wace ce ko kuma ko menene, tunda dai ya faru ba shi kenan ba? Ta ɗan yatsa na fuska. Allah ya kyauta dai. Umita ta amsa da amin. Sai da Rehana ta bar gurin ne ta kwashe duk yadda suka yi da mami ta sanar mata. Umita yarinya mai kaifin basira da ƙwaƙwalwa, tsaf ta fahimci manufar zantukan mamun, amma sai ta ɓoye Humaira, duk kuwa da tana tunanin wataƙila ita ma ta fahimta. Kawai dai ba ta son fassara zancen yadda zai mata ƙuna ne a zuciya. Washe gari kuwa ta kama ranar da za a kawo lefen Humaira. Dan safe Baba Amina ta iso sai shiri take, dan ma dai an ce maza ne za su kawo. Mami ko sai cin magani take. Ko kula ko da gaisuwar Baba Amina ba ta yi ba, balle ta sa ran samun magana arziki. Rehana ta je makaranta dan sun fara zana jaraba. Su Muhsin ma duka ba sa nan. Mami ce zaune a falo, sai Baba Amina a gefe ita da Jannat, wacce duka ranta yake a ɓace Sakamakon wayar da ta kammala da mijinta. Da ya rufe ta da faɗa ne yana faɗin lalle ta dawo, kada ta ƙara koda kwana ɗaya ne, dan tare za su yi ƙaura zuwa Najeriya baki ɗaya, amma furtaƙi, saboda baƙin cikin Humaira ya tsaya mata a rai. Burinta da gatsiyar da za a kawo mata, ga aikin da bokanta ya bayar tana son aiwatarwa akan Humaira, wanda zai sa ko bayan aurenta da Fadil ta kasa samun kwanciyar hankali a gidanta. An tabbatar mata auren babu fashi. Hakan ya sa ta bullo da wata hanya daban don ta musguna mata. Dodon ta faranta a Taslim da ke haukar son Fadil, amma bata samu aurensa ba. Kayan Humaira kawai za ta ɗauko seti ɗaya ta kawo masa ya aikin. Idan har ta sake ta yi amfani da kayan, za ta tsani zaman gidan, kullum tana hanyar gantali, ko da ba za ta aikata wani shirme na banza ba. Dan tana da tabbacin muddin aiki ya ci, to fa Fadil da ma 'yan uwansa za su tsane ta kuma zai rabu da ita. Suna nan zaune Mami da Janet sun cika sun yi fam, saboda Baba Amina da ke ta kiran wayar sauran 'yan uwan Abba da basu ƙaraso gidan ba. Akan su yi da jiki an kusa. A haka wayar Mami ta ɗauki ƙara. Duba da za ta yi ta gaba kowa bane sai Wizi. Ta ɗan saci kallon Janet da ke gefe, ganin hankalinta na ga waya tana dannawa ya sa ta yi sauri ta miƙe ta shige ɗaki. Sai da ta rufo ƙofar sannan ta kara wayar a kunne. Cikin kwantar da murya kamar ba Mami ce mai magana ba, ta ce, "Haba Wizi, me yasa kake son ka yi min azarbaɓi a lamura ne? Ban faɗa maka kwantar da hankalinka har a so masabga biki ba, in ya so sai na sato maka shi na kama." A kausashe ya ce, "Ke hajiya, kina fa kamun raina hankali iri-iri. Sai wani hankaɗo min hotunan yaro kike kina sa soyayya sa samun matsuguni a zuciyata. To kuma don me zaki riƙa wani jamin hankali dan za a yi bikin yar daba da ta kusa kashe ni?" Ta ɗan goge zufa da ya karyo mata, tana mai sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Ka dai yi haƙuri. Ni Maryamu bana ɗaukar mutum alƙawarin da na san cewa ba zan iya cika shi ba. Ka ƙara haƙuri zuwa lokaci kaɗan, komai zai tafi yadda kake so." Shikenan, kin ci darajar jikanki, da na nuna miki ni ɗin waye. Zan baki daga nan har sati 3. Ba damuwa, amma dan Allah ka bar ƙoƙarin kirana ko da ta WhatsApp ɗin nan ne. Ka dinga haƙuri ne maka magana. Yayi wata shegiyar dariyar shaƙiyanci. Shikenan, amma dai yanzu ki je ki ɗauko min sabon hoton yaro na ki turo min. Kar ki turo kala ɗaya. Ta ja guntun tsaki da take da tabbacin ba zai shiga kunnuwansa ba, sannan ta amsa da taji. Bayan san ajiye waya ta soma jin haushin kanta. Ko ta ya za ta shiga yi wa yaron hoto? Wannan yawan hoton da take har umitan kan iya gano wani abin, muddin ba ta yi da gaske ba. Yarinya akwai kaifin tunani. Da dai shahada ta fito zuwa ɗakin. Ba ta ko dubi Jannat ba da ma wasu baƙi da ke shigowa ta nufi gurin Umita. Umitan ta tarar ita kaɗai a dalilin fitar da Humaira ta bisa rakiyar Raihana zuwa kasuwa siyayya tsaraba da za ta kai Nijar. Motar Abba ta kai su. Ganin ta sai Umita ta ɗan saki fuska. Kuka yake ta yi, ita ko tana tsaye tana faman jijjiga shi, amma ya ƙi yin shiru. Ya aka yi? Me ya same shi haka yake kuka? Ni ma ban sani ba mami, tun ɗazu yake ta yin kuka ya ƙi ya shiru. Maman ta sa hannu ta karɓe shi. Ina madarar shi? Kasancewar Abba ya siyo madarar gwangwani bisa shawarar Baba Amina tun farko don ta ce nonon baya isar sa. Ta ƙarasa wajen fida ta haɗa masa madarar ciki. Saboda zafi sai ta sa shi a kofi mai ɗauke da ruwan sanyi ta bar shi, sannan ta miƙa mami haɗi da bib ɗin da ake sawa a wuya gudun ɓata jiki. Maman ta shiga bashi tana ɗan murmushi da bai kai zuci ba. Can a ƙasa ranta banda tsinuwa babu abin da take jifan Wizi da shi. A cewar ta duk shi ne ya cuce ta. Umita ko ta yi shiru kawai, amma jikinta ya yi sanyi. Haka nan ta ji bata aminta da wannan kulawa daga mami ba. Maman da ko kallon arziki bata fiye bin Ahmad ɗin da shi ba, saboda ganin da ta yi kamar ɗanta yana soyayya da Umita. Wannan sabon sauyin da kuma hoton da take dagewa a yaron sai yake ɗaure mata kai. Na farko dai maman ko status bata taɓa ɗorawa ba na yaron. Haka nan bata ga wani ko wata da maman za ta aika hoton ba, balle har a kai ga ɗauka. Haka tai ta saƙi saƙen zuci, can dai ta miƙe zuwa ban ɗaki sanadin fitsari da ya matso ta. Ko da ta fito hoton da ya tattarar mamun tana ta ɗaukar Ahmad. Tana ganin ta kuma sai ta wayance ta hanyar nuna mata hoton. Kin ga wannan ɗa, wato ya san kyamara. Yayi ƙuri yana kallo sai ka ce ya san hoto za a yi. Ta ɗan yi dariyar yaƙe amma bata ce uffan ba. Can kuma kamar an mintsini mamun ta miƙe tsaye sannan ta miƙa Umme ta yaron. Maza sashi a kafaɗa ya gyatsa. Ni bari na je ɗaki na ga waɗannan 'yan kawo lefen, su ma sun soma cika gida. Da sauri Ummita ta magantu. Mami dan Allah ki haƙuri haka ki sa hannu a auren Humaira. Ta tamke fuska. Humaira ta nuna min ni ban isa da ita ba. Ba ni ce uwarta ba. Me kike so kuma na ce mata? Ai shikenan. Ni dai idan a tunaninta bakin ciki nake dan ba na aka aura ba, to tabbas ta cutar da ni. Ta kuma ɗauki alhakin riƙon da na mata a 'yan shekarun nan. Ta je, aure dai ta yi shiga ta nan ga Fadil ɗin. Daga haka ta sa kai ta bar ɗakin. Umita ta bi bayanta da kallo, sai take ɗan jin kalaman mamun na shigarta.
Ko dai da gaske akwai wani abu na Fadil wanda ba su da masaniya da shi? Haka ta yi ta saƙi-saƙen zuci akan ‘yar uwar tata da wanda za ta aura. Wannan ya sanadin da ko zancen hoton bata ƙara tunawa ba, ballantana ta yi. Ni fa ina ji a jikina babu wani abin arziki da zai sawa yarinyar nan. Ita da ake zargin ma ba cikakkiyar mace ba? Ki kwantar da hankalinki, ai kayan sun zo suna can sashen abbanku, yanzu za a zo nan da su. Za mu gane wa ƙwarƙwatar idanunmu. Jannat ke rarrashin Taslim a waya da waɗannan kalaman. Gaba ɗaya ta hargitse, wai ita dai antin ta san yadda za a yi, Hamza ya rabu da ita ta zo ta auri Fadil. Anta kenan. Ba na jin a yadda yake mutuwar so da ƙaunarta zai yi ƙaramin laifi. Ke kam akwai wauta wallahi. To an faɗa miki shi san daga laifi ake ganewa? Ke dai ki bari na aiwatar da abin da zan yi. Ko da ta shiga gidan na rantse miki sai ta gaji ta nemi saki. Haka suka yi ta tufka da warwara akan baiwa Allah da bata ji ba kuma bata gani ba. Guda da Janna ta jiyo daga can falo ana rangaɗa ne sanya ta fitowa daga ɗakin Anna da ta shige zuwa falon, wanda tana Anna ke zaune ita ma tana jiran ta sha kallo. Sai dai kuma tana kallo ya koma sama. Ganin yadda aka shiga shigo da akwatuna daga ɗaya, biyu, har sai da aka shigo da set uku reras na kaya. To fa, zo ka ga idanun mami, wacce ba da sa ranta ta fito ba. Sai dan Anna ta mata magana kan koyaya ne ta danne abin da ke ranta. Ga kuma Jannat, wacce tsabar bakin ciki da hasada sai da ta ji kwalla ta ciko idanunta. Ai tukunna ma, dan duk wanda ya ce tukunyar buna ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Bakin ciki kuma, yanzu kuka fara gani. Ko dai ku bar wanda ya riƙe Allah. Abokan hira, wai ya za a ƙare ni tsakanin mami da Wizi? Shin za ta samu nasarar kai masa ɗansa, ko ya za a ƙarƙe ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.